Rahotanni da ɗumi su da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar ɗin, wata ƙungiya a jamhuriyar Nijar ta kaɗa ƙuri'ar jin ra'ayoyin al'umma dangance da tafiyar gwamnatin CNSP. Masu sauraro, a yau dai muna 1 ga watan 11 shekarar 2024, wacce muke ɗauke da wasu labarai da rahotanni daga jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda za ku ji dai daga jamhuriyar Nijar, yadda wata ƙungiya ta kaɗa ƙuri'un jin ra'ayoyin al'umma a kafatanin jihohi guda takwas bisa ra'ayinsu na wannan tafiya ta gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, kusan kaso 89% sun amince da gwamnatin sojojin ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Haka zalika, dangance da al'amarin siyasa da tattalin arziki, muna ɗauke da bayanai daga bakin 'yan takarda irin su Dr. Nuhu wanda suka tofa albarkacin bakin su. Haka zalika, dangance da al'amari na tafiyar gwamnatin CNSP, bisa ra'ayoyin da al'umma suka tofa albarkacin bakin su akan wannan zaɓe, ɗan gwagwarmaya Sumaila Ahmadu dai shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan rahotanni da muke ɗauke da su a yanzu haka. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sanin a hankali daki-daki, dalla-dalla domin saurarar ilahirin rahotannin da muke ɗauke da su daga jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ci gaba da dafa wannan gwamnati ta CNSP, ya kuma kawo ƙarshen makircin makirai. Masu sauraro, kafin nan muna sake roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya, ga dai rahotannin yadda suke.
Ƙungiyar M Sande ta jamhuriyar Nijar ta gabatar da sakamakon jin ra'ayin jama'a wanda a cikinsa 'yan ƙasar suka yi magana kan abubuwan da suke so da ma waɗanda suke neman a daidaita sahu a kansu a kan yadda ake tafiyar da mulkin soji a ƙasar ta Nijar. Wakilin mana mai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Babban abu na farko dai da ya fito a cewar shugaban wannan ƙungiya ta Yamsu Sande da ta aiwatar da binciken jin ra'ayin jama'a a jihohi takwas na ƙasar ta Nijar shine na ɗaukan mataki da hukumomin na Nijar suka yi na korar duk wasu barkokin sojoji daban-daban da ke jibge a ƙasar ta Nijar ba bisa ka'ida ba, da kuma yunkurin samarwa ƙasar cikakken 'yancinta, inda ake ƙoƙarin ganin arzikin ƙasa ya zama na 'yan ƙasa. Falmata Muktar Taya da ya ce daga cikin manyan kusoshin ƙungiyar ta tsokaci kan al'amuran da suka fi ɗaukan musu hankali.
Duk cikin jihohin nan takwas da aka je aka yi sondage jin ra'ayinsu bisa kan wannan tahiya, bisa kan wannan milki na soja, abin da ya ɗauki hankalinmu shine cewa da suna biye da sau da ƙafa bisa kan wannan tahiya. Bisa kan tambayoyi da aka yi, aka kiyasta, aka lissawa, kashi 85% sun ce sun amince kuma suna jin daɗin mulkin ga ya yi musu daidai.
A fannin abubuwan da binciken ya nunar, da aka zo kan batun tafiyar da mulki na soji a wannan lokaci, kashi sama da 80 ne suka ba da ra'ayoyinsa na cewa lokaci bai yi ba na mikawa 'yan siyasa mulki, domin a baya an nuna masa cewa mulkin demokaradiyya tamkar dama ce ga 'yan siyasa na su arzuta kansu da kansu.
Da aka tambaye su, kashi 89% suka ce ba su yarda ba a ba ma horar hula mulki. CNSP ta zamna ta gyara ta daidaita sahu ta maido ma Nijar darajar ta 100%.
Sai dai da yake sharhi kan wannan sakamakon binciken jin ra'ayin jama'a bayan da suka tattauna alƙalumansa, shugaban wannan ƙungiya ta Yamsu Sande Abdullahi Saidu ya ce sun lura da akasari wasu na amfani da jahilcin al'umma ne wajen cusa musu ra'ayoyi na kyamar shugabanni da ke da niyya ko buri na fidda ƙasa daga mugun kangi, kamar lokacin marigayi Bare Mai Nasara, Tanja Mamadu da dai sauransu.
La démocratie, c'est le pouvoir du peuple par le peuple.
Ya ce demokuraɗiyya dai mulki ne na al'umma domin al'umma, amma kowa ya gani yadda tsawon shekaru a wannan ƙasa inda fararen fulla suka yi mulkin kama karya da sunan demokuraɗiyya, inda duk manyan ma'aikatu da aka kafa na ƙasa da za su daidaita gudanar da cikakkar demokuraɗiyya ba su yi aikinsu ba domin ba su da 'yanci, inda 'yan siyasa ke arzuta kansu da kansu da sauran manyan ƙasashen waje da suka taimaka musu don samun mulkin da suke gudanarwa.
Puissances occidentales qui ont créé les conditions pour qu'ils prennent les rênes de ces pays-là.
Sai dai da yake magana kan batun mulkin farar hula da na soja, Sumaila Ahmadu, wani dan siyasa, ya ce ba wai demokradiyya ce take da laifi, illa al'umma kanta da masu tafiyar da demokradiyyar.
Yau ƙasashen da muke gani da su ne za mu tsira, misali in ka ɗauka, ai siyasa suke yi ko Rasha ce, su Iran, su China, ai siyasa suke, demokradiyya suke kuma, amma irin tasu. Mu a nan wurin dole sai an haɗi ma juna gaskiya. Ai muna da mazaje 'yan siyasa kuma da suke maganar siyasa ko kuma mutane suke suka siyasa, ai an yi siyasa da aka ci amfanin ta a ƙasar nan.
Akwai batutuwa da dama da suka shafi harkokin tsaro, zamantakewa da bunƙasa tattalin arziki da binciken ya nunar, inda al'umma ta nemi da a kawo gyara a kansu da ma kiyaye hakkokin jama'a da inganta daidaito tsakanin al'umma ko yankuna kan abubuwan da suka shafi arzikin ƙasa.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, siyasa da tattalin arziki na daga cikin mizanin da ƙungiyar ta M Sande ta tattara alkalma a kai. Daga nan Bonn na tuntuɓi Dr. Nuhu Salifu da Jangwarzo, shugaban sashen binciken kimiyya na Jami'ar Dikko Ɗan Kulodo da ke Maraɗi a Jamhuriyar Nijar, kan tasirin irin waɗannan bincike na jin ra'ayin jama'a.
Idan an ɗauki wanga neman ra'ayin jama'a da ƙungiyar Amsa Sande ta bi, duka-duka wanda suka je wa ƙuri'a mutum 411 ne. To, kaga cikin al'umma wadda ta kai miliyan 20, a ce mutum 400 ne da 11 suka ji wa ƙuri'a, duk da shike cikin miliyan kin nan 20 in ka ɗauka kusan rabi ba su da intanet. Amma dai ko da a ɗauki dai rabi, a ce miliyan 10, to cikin miliyan 10 a ce mutum 400 sun shiga ƙuri'a, kaga ana ɗan ɗauka wato sakamakon zai hitowa da ɗan rauni. Ko da shi sakamakon da suka hiddo, ba mamaki idan an bi ka'idodin da ya kamata a bi, wato a kimiyyance ba, ko da a ce ra'ayin zai zo daidai, to da yake ba a bi wannan ka'idar ba, ana ɗauka wato shi wannan abun da rauni.
Hakan yana nufin kenan akwai ayar tambaya dangane da sakamakon da suka fitar.
Gaskiya da kwai aya tambaya, duk da shike wasu alƙaluma da suka hiddo sun zo daidai da mahi yawanci abu da mutane suke faɗi, amma kamar na ce maka, ita harka ta kimiyya idan baka bi ka'idar ta ba, duk irin abin da zaka samu mutane suna kushe ta ne.
To makalli batun tasarifi da tattalin arzikin ƙasar ta hanyar kulle yarjejeniya da ƙungiyoyin irin su IMF da ƙasar China da makamantansu. Me za ka iya cewa a kai?
Wannan sakamakon da suka hiddo ya nuna cewa mutane wato sun yaba sosai. Mutane na da kyau su tuna cewa duk wasu hanyoyi na samun kuɗi na ƙasashen waje da yawa sun tsaya, sun dakata. Inan ƙalilan ne daga cikin abubuwan da ake samu a cikin gida da su ne ake tahiyar da ƙasa, ake tafiyar da gwamnati, a biya albashi, a ɗauki ɗawainin makarantu, a ɗauki ɗawainin asibitoci, da harkar tsaro. Ko kowa ya san tana cin kuɗi sosai. Amma duk da haka ba a ga kasawa gwamnati ba. Ba a hasashen cewa tattalin arzikin Nijar zai kai yanzu, tunda da kwai wani shugaba lokacin da an kai juyin mulki, saboda ya san irin raunin tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, cewa ya yi a ƙyale ga soja ko sati 2 ba za su yi ba. Ba kowa ba ne ke iya ba wani kuɗi kyauta haka kawai dan dai ya yi niyya, a'a, musamman ma abin da ya shafi hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa. In sun san kuɗin da za su ba mu ba za su dawo ba, ba da za su ba mu shi. In bashi ne, ba ka ba mutum bashi wanda ka san ba zai iya biyan ka ba. Wannan kowa ya sani. Saboda haka wannan ko shakka babu mutane kan masu yaudari kansu cewa wai ana taimaka mana ne saboda ana ƙaunar mu. A'a, ana taimaka mana saboda an san muna iya mu biya duk abin da an ka muna iya mu maida.
Me za ka iya cewa ta fannin siyasa, musamman makomar Jamhuriyar Nijar dangane da al'amuran da suka shafi siyasa?
To, ta fannin siyasa, ra'ayinsu ya nuna cewa kusan kashi 99 ko da haka nan na wanda suka ba da amsa cewa su sun ji daɗi da an ka soke ayyukan ƙungiyoyin siyasa, sun ce ma kawai sojoji su yi shekara 5 suna mulki. Mutane ne waɗanda ba su buƙatar dawowar siyasa a jamhuriyar Nijar. Kuma wannan abu ba abu ba ne wanda shina iya shi ba mutane tsoro, saboda me ake buƙata a cikin ƙasa? Abin da ake buƙata cikin ƙasa shine a yi mutane adalci, a yi mulki cikin adalci, kuma 'yan ƙasa a biya musu buƙata.
Ko da ba mulki ba ne na dimokuraɗiyya?
Ita demokradiyya menene? Suna ne kawai wani ya zo ya kirkira ma wani wata hanya ta gudanar da mulki, haka ne kawai. Kenan mu kan kanmu muna mu kirkiro wani tsari wanda ya sha bamban da abin da ake ce ma demokradiyya, kuma mu kira shi demokradiyya matuƙar 'yan ƙasa sun karɓe shi. Ba a cutar 'yan ƙasa, ba a musu danniya, kuma lokacin da 'yan ƙasa suka ce suna so a sauya, kuma za a sauya.
Dr. Nuhu Salifu Jangwarza kenan, shugaban sashen binciken kimiyya na Jami'ar Dikko Ɗan Dakulodo da ke Maradi a Jamhuriyar Nijar.
Wannan kenan. Dr. Nuhu kenan ɗan takarda, wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa dangance da mulki na gwamnatin CNSP, ko mu ce mulkin soji a Jamhuriyar Nijar ɗin, bambanci da kuma maganganu akan abin da ya shafi siyasa da kuma tattalin arziki akan al'amarin tafiyar gwamnatin CNSP, wanda shi ma dai ya yaba tare da hasaso al'amuran da suke kasancewa tsakanin gwamnatin demokuraɗiyya da ma ita kanta demokuraɗiyyar da kuma tafiyar gwamnatin sojoji a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda dai rahotannin da muka kawo muku a yanzu haka kusan kaso 80 bisa kusan kaso 89% sun amince da tafiyar gwamnatin CNSP, kamar yadda wata ƙungiya da kuka ji dai sun kaɗa ƙuri'un neman ra'ayin al'umma a jihohi guda takwas a Jamhuriyar Nijar, wanda duk sun amince a ci gaba da wannan tafiya ta gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. To wannan kenan, masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi dangance da wannan rahoto da muka kawo muku, ko wani al'amari da ya shafi gwamnatin CNSP da ma kuma AES baki ɗaya, Nijar, Mali, Burkina. Masu sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.